Barka da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu mai suna Dandalin Nishaɗi. Shirin Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda Hausa 24 ke gabatarwa. Shiri ne wanda zai dinga tattaunawa da shahararrun mawaƙa har ma da masu tasowa. Sunana Aziza Muhammad. Kamar kullum, yau ma muna tare da shahararre kuma fitaccen mawaƙin nan mai tasowa. Ko da yake waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Barka da zuwa baƙonmu.
Yauwa, barkan ki dai da aiki.
Da farko masu kallo za su zo su ci takaitaccen tarihinka.
A cikakken sunana shine Suleiman Ilyasu Sa'id, wanda aka fi sani da Malam Six. Ni mawaƙi ne mai yin waƙa da salon Afrobeat da Hausa, kuma makaɗi a nan arewacin Najeriya. Sannan an haife ni ne a shekara ta alif, ba na gane alif alif ɗin nan, 1998 shi ne. Kuma ni mazaunin garin Kano ne. A nan nake karatu a nan jami'ar Bayero University Kano kenan yanzu haka. Na'am.
Ko za ka gaya mana me ma'anin Malam C?
Malam Six. Eh to, abin da ya gashi a bayyana ma mutane ba su gane ba, hankalin su bai je gurin ba. Ma'anan shine Suleiman Ilyasu Sa'id ɗin nan da kika ji an faɗa, da shi aka tayar aka samar da stage name ɗin, ya haɗa da Malam Six.
To Malam Six, shekarar ka nawa da fara waƙa?
Na fara waƙa tun shekara ta 2015, 2015 kenan. Yawwa, eh. Kimanin wurin shekara 7 kenan yanzu zuwa 8 ko? Shi ne.
Malam Six,
No.
me ja hankalinka ka fara waƙa?
To kin san akwai idan za ka fara wani business ko kuma wani abu na ra'ayi, ba wai kai kake kadarta ma kanka ba, ko wanne mutum akwai abin da Allah ya kadarta masa. So ni na ji kawai ina son yi waƙa, ko ba a biya ko ba a samun kuɗi, kawai ina son waƙa gaskiya.
Kawai ra'ayinka ne.
Yawwa, ko ina da kuɗi ko ban da kuɗi zan yi waƙa. Ina son waƙa sosai.
To wani nasarori ko ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa?
Yanzu dai za a fara magana ƙalubalen.
To.
Akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubalen da muka zo muka tarar shine mun zo mun fara yin abin da ba zan ce ni na fara ba, amma mun zo mun tarar da babu wanda yi nasara akan irin layin da muka ɗauka. Shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. So ba mu da wasu manya a gaba da suka yi nasara da irin salon ko layin da za su iya taimaka mana. Kuma mu muke yi da kanmu gaskiya. Shine.
Nasarorin fa?
Eh, nasarori, akwai nasarori da yawa gaskiya. Don albarkacin irin wannan da muke ya haɗa mu da manyan mutane kala-kala waɗanda za su kira ka suna mamakin ya ake irin wannan abun a arewa, kuma kaman mutane ba san ana yi ba. Shin da gaske ne? Akwai wanda yake waƙa da Afrobeat a arewa ko irin wannan abubuwa. Akwai abubuwa dai da yawa haka. Sannan na samu nasara. Akwai mutane da yawa da muka fita da su irin Niger, Kamaru, Ghana, wanda na san ba dan sanadin waƙa ba gaskiya zai wahala wani abu ya haɗa ni da irin wannan abun. Duk da cewa ina production, ina kiɗa haka da music and mastering haka, ina karɓa haka da clients ma online. Wasu ma turawa ne za su turo ma abin su ka musu mixing ko ka musu mastering, ka tura musu su biya ka online. To akwai nasarori da yawa dai gaskiya.
Alhamdulillah. Kana da ubangida? Waye ubangidanka?
Ina da ubangida. Akwai wanda na zo wurin shi na fara zama, ko recording ban iya ba lokacin. Recording shine aiki mafi kaskanta ko in ce mafi kankanta da mutum yake fara zuwa ya koya lokacin da zai koyi music production. A nan Zoo Road, Ahmad M Sadiq, yes, a wurin shi na fara zama.
Shi ba mawaƙi ne?
Mawaƙi ne sosai, ko ya san Ahmad M Sadiq.
Ok, to yanzu ka fitar da kundi, ma'ana album?
Ban fitar da kundi ba. Akwai kundi, akwai wanda na fitar, amma shi EP ne, ma'ana extended play. Kundi ne amma gajere. Yana ɗauke da waƙoƙi huɗu. Akwai Alo, Mace, Farko, sai Gyale. Su ne waƙoƙin da na fitar. Sannan akwai single singles na saki kamar irin su 247, VIP. Ita ce wanda mutane suka fi sani da Mairo suke ce mutane su ne. Sannan sai ɗayan Kewa, Kewa, yes, sai Kewa.
Amma cikin duk waƙoƙinka wanne ka fi so?
Eh, akwai abubuwan da yake faruwa a lokacin da mawaƙi zai zaɓi waƙa. Zai iya kasancewa ya zaɓi waƙar da ba ita mutane ke so ba.
Haka ne.
So ni a kowace na fi so, akwai kuma mutanen gari wanda suka fi sani a halin da ake ciki yanzu. Akwai waƙa na Alo, baby alo, alo, alo. Shi ne mutane suka fi sani, amma ni kuma na fi son Kewa. Kewa ban daɗe da yin ta ba sosai gaskiya.
Ko za ka iya rera mana?
Eh. Zan iya rerawa. Za soyayya, rowan lubayya, ba ƙayyadeya, daɗin dadawa.
Ni ke nake wa, ke nai wa kewa, ƙwaya da ƙwaya, su yi mun gawanya. Kamshin turarenki, kalaman nan na bakinki, yana sa dole na tuno ki, ina fama da kewarki. Na saba da kallonki, ina ƙaunar sauraronki, ɓargo na kashinki, dole ne begenki. Ta faru ta faru, soyayyarki ta ƙaru, na kasa yin moru, garwashi ya ruru. Ina kika je ne, ki zo kar na ƙone, ko da za a binne ni a binne mu tare. Shi ne haka waƙan yake. Kewa kenan.
Gaskiya waƙar ya so ya ci a so shi.
Masha Allah.
To Malam Six, muna da zafafan tambayoyi da muke ma baƙinmu.
To.
Ka shirya?
Allah ba mu iko amsa.
To kamar yanzu a cikin mawaƙan Hausa, ko da naka Afrobeat ne ba hip hop ba ko?
Eh.
To a cikin mawaƙan Hausa, akwai mawaƙa da zaka ji kana son waƙoƙinsa? To zaka iya gaya mana mutum biyu wanda kake son waƙoƙinsa?
Eh, akwai waɗanda ina son waƙoƙinsu ne suke saka magana, akwai kuma wanda muryarsu kawai nake so. Mutum biyu ne. Ina son muryar Fati Nijar sosai saboda it's very unique. Ba mai irin ta harewa 'yan matan nan. Sannan ina son muryar Nura da kuma yadda yake iya saka zance a cikin waƙa a cikin mawaƙan Hausa. Bayan su ba na tunanin akwai wasu.
To cikin su biyu ɗin nan ɗaya muke so ka zaɓa.
A cikin su biyu?
Wane ne ka fi?
Na zaɓi Nura mana.
Nura ka fi so kenan.
Nura na fi so.
Fati Nijar ɗin a ajiye.
Ba na son ta ba ne. Ita muryanta nake so sosai gaskiya. Kuma in kika lura bata ma yanzu dai bayan waƙoƙin da ta yi a baya ba ta yi wasu waƙoƙin ba da suke irin yawo a gari, ban sani ba dai ba kwanan dai bai wuce ba ta dai da waƙoƙi sosai da suke yawo a gari yanzu.
An ce mawaƙa idan suka yi wa budurwarsu waƙa, in suna soyayya da budurwa suka yi mata waƙa, to sukan rabu da ita. Haka ne wai?
Eh, ni bai taɓa faruwa da ni ba.
Kai ma mawaƙi ne, ya faru da kai.
Eh, amma na ji ya faru da wasu. Ah, na farko babu wacce na taɓa mawaƙa. Amma dai definitely na sani, kuma sannan na ji abokan aiki na suna faɗa duk yaren da kuka mawaƙa kamar yi wa mawaƙa za ta gudu ne, ba za ka neme ta ka rasa. Da na bincika sai na ga dalilin shine oki dama a tunani na ba soyayyan Allah da Annabi ba ne, waƙa ne ya kawo ta kuma an mata shikenan ta tafi.
A'a. To tsaya, akwai wani waƙan ka da na ji ka ce Mero Mero. Shi ba mace kama waƙan ba kenan?
Wanda budurwa Mero.
To waye kama waƙan?
Muna amfani da suna kawai. Musa, na ga zan iya ɗaukan sunan kin je in waƙa da shi. Ko da ban taɓa ganin ki ba, yana faruwa. Dan duk wata mai suna Maryam ko Mero da an zo wurin sunayen mutane kika sani Mero suna da yawa.
To ai za Meron nan dai akwai wacce kai ma waƙan nan, ba haka kawai zaka ce ka yi ma Mero waƙa ba.
Ko ita da take tunanin kamar an mata, misali in ma akwai ta, za ta deny din cewa kai wannan wasa ne, raina hankali ne kawai, ba dai ta ake ba. Ko? To tunda ta yarda da haka sai abu shi haka.
Haka ne. So Balance Six, a matsayinka na mawaƙin Afro Hausa ko?
No. Afrobeat.
Afrobeat.
Da Hausa.
Wani zaka iya lissafa mana abincin gargajiya guda huɗu?
Abincin gargajiya guda huɗu?
Eh.
Ga su nan da yawa. Akwai ɗan wake. Ai mana.
To, ci gaba.
Akwai zogale da kuli. Akwai dahuwa. Kin san dahuwa? Ba ki sani ba ba.
Me dahuwa?
Ki san dahuwa ba?
Ban sani ba.
Wani irin abinci ne da ake samun dawa a dafa tare da wake sai a sa mai kuli.
Saura ɗaya.
Dambu.
Dambu. Kuma duk kana cin su?
A gaskiya dai ban ma samu.
Za ka samu in kai aure.
To Allah ya kai mu.
Amin amin. Wace gudunmawa waƙa take isar ma al'umma?
Waƙa ilimi ne. Tun kafin na faɗa da yawa sun faɗa. Kuma tana isar da saƙon da medium da yawa ba za su iya, media da yawa ba ta iya isarwa ba. Misali, da waƙa akwai waƙar da tana tura mummunan saƙo ne. Akwai waƙar kuma tana tura kyakkyawan saƙo, kamar dai yadda harshe ke aiki a jikin ɗan adam. Wata waƙa in dai an yi ta da zimmar a faɗakar da mutane akan abu kaza babu kyau, za su gane ta hanyar wannan nishaɗin. Wata kuma aka yi ta sai dai ta isar da mummunan saƙo. Misali kamar irin waƙan da ake batsa ko faɗan kalmar da bai kamata ba, za ka zana ta rigima da malaman gari da dattawan gari suna tsina albarka, wanda Ban san ni me isa mawaƙan suke irin wannan ba. Ban san dalili ba, da ƙila suna da wani dalili. To kuma in an samu dama da su, ke 'yar jarida ce, sai ki tambaye su dalilin da yasa suke yin irin wannan.
Amma to ai duk yawanci yanzu waƙoƙin zamanin Hausa haka zaka ji waƙan soyayya ne. To shi na soyayya yana isar da saƙo ne ko kuma?
Na soyayya yana isar da saƙo sosai mana. Babban saƙon ma da ake samu a waƙa shine nishaɗi, number one. Na biyun kuma, misali, wani abu ne ya faru da kai sai kake so ka ba da labari. In ka ba da labari, ai kamar ka sanar da wani bai faru da shi ba ne, in yi kaza ba kaza zai faru. Misali, a Kewa ina ba da labari ne, bai faru da ni ba, ina jin ƙuna na cewa na rabu da masoyiyata. So wanda bai taɓa rabuwa da masoyiyar shi ba, maybe bai taɓa experiencing irin wannan halin ba. So kin ga sai riƙe masoyiyar shi da kyau, don aka rabu zai sha wahala. To shine.
Masha Allah, mun gode. So shi kana da saƙon da zaka ba masu kallo?
Eh, akwai sako na albishir guda ɗaya da zan bayar, shine akwai waƙa na yana nan fitowa nan ba da jimawa ba. Daga yanzu zuwa koyaushe za su iya ganin ta, mai suna Lasisi. Na'am, sunan waƙan kenan, Lasisi.
Lasisi. To kana nufin yanzu ba da jimawa ba zaka saki waƙa?
Insha Allah, tare muka yi waƙan da Dan Musa. Dan Musa ne Prince.
Masha Allah.
Eh, da amshin waƙan yake na yi?
Zaka iya.
To shine ya ce na yi daga malam masallaci ko? Ah. Babu hanya suke ce min in na zo za na wuce, wai na koma. Akwai maza a gabana, ni ko na ce su je su loda. Su ninka yawan su gaza na fasa na fice. Na yi kalma a bakin mala'iku ka musa ka mace. So mu je, in ka biye min na barka ka kwan ciki. Lalibe inda duba mai ya gane baki. Babu sisi na, Allah ya yi min lasisi fari. Fari. Aka yake.
Masha Allah. Malam Six, muna so ka yi ma masu kallon musallama.
Masu kallo, na gode da wannan lokaci da kuka bayar. Kuma sannan ina so a je a bincika ko ina, duk wani music stores da kuka sani, da kan YouTube, Audiomack da sauran wurare. Ku kalli Hausa 24 TV, sannan ku je ku kalli Malam 6. Ku yi searching sunan, gashi na rubuta MALAM 6, number 6 sai IX. Haka yake.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu a cikin shirin Hausa 24. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu domin samun ingantattun labarai da nishaɗi. Mun gode.